Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mijin maƙociyata kashi na 13. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duk da sammakon da ya buga yau ma sai yamma likis ya isa gurin, kamar koyaushe da yake yi ne a hanya in har zai zo. A hankali yake shigo da motar ciki, kasancewa akwai kwazazzaɓai a hanyar sosai. A lokacin ne kuma Zara ta matsa kan ita fa fitsari take ji kuma ya matse ta. Duk cewa suka yi ta yi a gurin ko kashi ne ma ta yi a nan. Kuka ta sa kan ita ba ta iya yi a nan ɗin ba. Wannan da ya ƙwalla farai a kanta shi ya ce a bar ta je ta yi ɗin, shi zai raka ta. Kasancewa sun san babba ne shi ma sai ba su yi masa musu ba. Cewa ya ta taso su je ta yi. Kamar ba za ta bi shi ba sai kuma ta miƙe don da gaske fitsarin take ji kamar zai zubo. Fitowa ta yi a ɗakin yana biye da ita suka zagaya wani guri. Tsayawa ta yi ta kasa tsugunnawa ganin shi ma bai tafi a gurin ba. Ganin ta ki tsugunna ya fahimci nufinta, don haka ya juya mata baya yana cije leɓe. Don ya rantse yau ba abin da zai hana shi cimma burin shi a kanta. Daman kwana biyun ma ƙyale ta kawai yake yi, ba wai cizo da yaƙushin ta ke sa ya ƙyale ta ɗin ba. Cike da fargaba ta tsugunna ɗin gani ya juya baya. Hango wanda ya shigo gurin ya sanya shi barin nan ɗin ya nufe shi cike da murnar zuwan shi. Fitowa ya a motar shi ma a lokacin sauran suka iso gurin suka baibaye shi. Tun kamin ta gama ta miƙe cikin sauri ta fito a gurin. Karaf idanta ya sauka kan dalleliyar motar da ke fake can nesa da inda take. Ita dai kamar ta san motar. Ganin su duk a gurin ya sanya ta tsayawa don ganin me za su yi a wajen motar. Hango mai motar ta ya juya yana shirin buɗe musu boot ɗin motar. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ganin kamar ta san mutumin. Sai dai ya riga ya juya baya. Ido ta fito ganin an soma fito da kayan abinci a boot ɗin ana direwa a ƙasa. Kayan abinci ne sosai har da su mai. Sai daga baya ta ga an fito da kwalin Lipton sai katan na siga. Ai daskarewa ta inda take gani yana fito da musu da kaya, wani ya miƙo masa maƙudan kuɗaɗe ya karɓa. Hannu ya saka ya karɓa sannan ya soma ƙoƙarin buɗe boot ɗin. Lokacin su ma suka soma ɗebo kayayyakin suna tahowa. Yana gama rufe boot ɗin ya juyo gurin wanda ke tsaye a gurin har yanzu. Ras, ras, ras. Ƙirjinta ya yi wata irin bugawa da ƙarfi. Gaba ɗaya idanuwanta ta fiddo waje sai kuma ta soma mutsutsuke idon nata ko gizo yake yi mata. Sai dai shi ɗin ne tsaye a gurin. Ko a wani irin yanayi take ciki ba ta taɓa manta siffar shi ba. Numfashi ne ya soma sama-sama abin da tunaninta da ya tsaya cik na wucin gadi. Ganin suna nufo gurin ya sanya ta yi saurin maƙalewa jikin bango. Kunnuwanta ne suka jiyo mata abin da ya kusa tarwatsa ƙwanyarta. Aikinka na kyau faɗan uwa. Wannan karan duk abubuwan da muka lissafo a taho mana da su ka kawo. Dole tukwicinka ya fi na kowane wata da muke baka. Ko ka san an yi sabon zubi a gurin nan kuwa? Haba da gaske? Ya tambaya sosai ma, har da wasu 'yan mata biyu da muka kawo. Kwanan su biyu kenan a nan a tsare. A cikin su ma akwai wata santaleliyar yarinyar da na ƙwallafa wa rai a kanta. Sai dai har yanzu ban samu abin da nake so ba. Ko da yake ni na so na barta, amma da tuni an wuce gurin. To amma yanzu kaga ka zo a daidai. Ka yi aiki mai kyau, ka cancanci tukunci. Don haka ita zan bar maka ka more ta sa ranka tsawon kwana biyun nan. Amma fa ka burge ni sosai da wannan tanadi da ka yi min. Tun kafin in ganta na san ta haɗu ɗin ne. Ni da na baya ma ina takar sa'an samun 'yan mata, amma na san wannan na musamman ne. Dariya ya sheƙe da ita kana ya ce, kar ka damu, ai muna jona in dai wannan ne baka da matsala. Kai dai ka ci gaba da aiki mai kyau kuma kake taka tsantsan da idon mutane. Wani irin rawa jikin Zara ke yi banda zufa da ta jike ta sharkaf a gurin. Kasancewar duhun dare ya soma, cikin sauri ta saɗaɗa ba tare da ta bari sun ganta ba ta shige gurin. Jabar ta zauna dafe da kanta ta rasa wani tunani ma za ta yi don komai ya tsaya mata cak. Ta yi zurfi cikin tunanin kawai ta ji an dalle mata ido da fitila. Kasancewar ɗakin da duhu. Sai wani saka hannunta ta yi tana kare fuskarta. Karanta nan ita ce yarinya, ina fatan ta yi maka. Ɓangaren Haisam kuwa shi ma sandarewa ya yi a tsaye a gurin wacce aka nuna masa. Ganin abin yake tamkar a mafarki. Sai da tunanin shi ta yaya aka yi aka yi garkuwa da ita kuma ita da take gida. Ko dai bata yi maka ba ne a canza maka wata, dama wannan ɗin fa ta wuce kawai bar maka ita na yi. A a ta yi min. Ya ce cikin ƙasa da murya. Wata dariya ya kuma sheƙewa da ita sannan ya dafa kafaɗar shi ya ce, to ka ji daɗin ka ɗan uwa. Yana gama faɗa ya juya ya fice a ɗakin. Shi ma biyo bayan shi ya fito wajen ya tsaya sannan ya soma zancen zuci. Anya ko zan iya aikata hakan? To amma fa wannan wata babbar dama ce a gare ni da na jima ina neman ban samu ba. Wannan ce kaɗai hanyar da zan samu kawar da duk wani kwaɗayina da ƙudurina a kanta. Dama abin da na jima ina son samu kenan kuma gashi yanzu zan samu a arha.
Ba tare da na kuma komawa wannan gurin ba na ɓata lokaci na a banza. Tabbas ba zan yi sake da wannan damar ba. Dama na san ni ɗin mai sa'a ne, babu wani abu da ke bani wuyar samu. Gashi na zan samu abin da na ɗau lokaci ina buƙatar sa na samu. Sai na samu sanda ban zata ba. Wani shi'umin murmushi yayi sannan ya ci gaba da tsara komai cikin ran shi. Daga baya komawa yayi gurin su ya zauna don so yake sai sun yi bacci zai je mata. Garin yayi tsit, baka jin hayaniyar komai. Gaba ɗayan ɗakin sun yi bacci banda Zara da ko da wasa baccin bai zo mata ba. Abin ya haɗe mata 10 da 20, ta rasa wani irin tunani ma za ta yi yanzu. Ta yi lif a kwance amma ba bacci take yi ba. Kamar daga sama ta ji ana taɓa ta. Gabanta ne yanke ya faɗi, zumbur ta miƙe zaune. Wane a nan? Ta ce cikin firgici. Ba a yi magana ba sai ci gaba da shafa ta da aka yi. Da ƙarfi ta ɗauke hannun amma ba a fasa ba. Wasa wasa fa abu ya soma gaba dan shi ta yi ana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. Daddagewa ta ta gantsara masa wani uban cizo. Ƙara ya sake ta sai kuma ta ji an ɗauke ta da mari, sannan ta ji an ci gaba da niyyar cutar da ita. Wani ƙarfi da ta ji ya zo mata take ta dage ta tunkuɗa shi da ƙarfi. Tana shirin miƙewa ta ji an kuma riƙo ta. Nan ba suka soma kokawa da shi amma ƙarfin ba ɗaya ba don har ta soma jigata. Wawure wawure ta soma a gurin a cikin duhun ko za ta ji makami amma bata ji komai ba. Ji ta yi hannunta ya taɓa wani abu mai ɗan nauyi. Ɗauko shi ta maka masa a kansa ba tare da ta san mene ba. Ƙas! Ta ji abin ya yi ƙara, ashe wayar ce ta fashe. Dafe kan nashi hakan ya bata damar kunna wutan ta kawo haske. Ganin hasken ya sanya shi ɗagowa. Idon ta cikin nashi duk da a duhu take ita ma. Sai da ta shiga shock ganin shi. Dai ta yi zaton shi ɗin ne banda ƙamshin turaren shi ne ta riga ta haddace. Dadin Suhal. Ta ji bakinta ya tsubuce ya furta. Fiddo ido ya yi shi ma jin ta ambaci sunan shi. Kallon kallon suka shiga yin shi ta haske shi da hasken wayar shi yana kallon ta ciki. Wani irin kuka ne ya kubce mata ta fara shi da dukkan zuciyarta. Kuka ne na abubuwa da yawa ciki har da nadamar rayuwa ma gaba ɗaya. Ɗan zagaitawa ta da kukan sannan ta soma faɗin. Na shiga uku ni Fatima, me yake shirin faruwa da ni ne haka? Wannan wace irin ƙaddara ce ke shirin kunno kai cikin rayuwata? Abin da ban taɓa zata ko a mafarki ba yau shi nake gani da idanuwa na. Dat ɗin Sahal, yanzu kai da kanka kake ƙoƙarin keta min haddi a wannan ƙazamin gurin? Na ɗauka ko wani gani zai aikata haka a gare ni, kai mai hana shi ne, amma yau da kanka. Wani laifi na aikata maka da har zai sa ka yi min wannan mugun abu? Ko ka manta yadda muke da matar? Kukan ne ya kuma cin ƙarfinta, ta yi shiru tana raira shi. Sai lokacin shi ma yi magana cikin rashi. Kin ga Zara, ki tsaya ki fahimci ni dan Allah. Ina son ki gane ba cutar da ke nake son yi ba. Sai dai in taimaka miki ki sami yadda zaki fita a gurin nan. Ke yanzu baki yi mamakin ganin na a gurin nan ba? Ni ma fa kawai suka sato ni suka kawo ni gurin nan. Saboda suna buƙatar kuɗi daga gare ni. Kuma sun matsa min ne kan lallai sai na zo gare ki. Haka ne kawai zai sa ki kuɓuta daga hannunsu. Zara, ki daure ki yarda da ni ko na iya yau ne. Hakan ne zai sanya ki tsere wanda ke son haƙe miki a cikinsu. Tunda aka kawo ni nan ɗin na ganki na ce musu ke ɗin ƙanwata ce, sake ki. Ki tafi, ni zan fanshe ki kuma na biya kuɗin fansar ki. Sai da sun ce sai na yi hakan sannan mu kuɓuta baki ɗaya. Ki yarda da ni Zara, ni kuma na yi miki alƙawarin ba za ki kuma kwana a gurin nan ba. Dan a yau zan tura musu duk kuɗin da suke buƙata daga gurina. Ki daure, babu mai jin wannan maganar. Wani irin kallon tsana da ƙyama take jifan shi da shi, banda hararar kama raina min hankali da take yi mishi. Tun farkon fara tatsuniyar tashi, cike da ƙuna zuciya ta soma faɗin. Wallahi ba zan taɓa amincewa da kai ba matuƙar ina raye. Ashe baka tsoron Allah dama? Ashe duk wannan kyan naka kyan ɗan maciji ne, zuciyarka baƙa ce? Wallahi na da sanin kama a rayuwata. Dan da ban san ka ba, na tuni ina gidan miji na hankali na a kwance. Yanzu gashi nan tun yanzu na soma nadamar abin da na yi a baya. Tur, tur da wannan hali nawa. Wallahi gwara ganin mutuwata da ganin wannan baƙar rana a gare ni. Dan Allah ka kashe ni Haisam, ka kashe ni na ce, ko ka sa su kashe ni. Ko na huta daga inda nake ji a cikin zuciyata. Ka kashe ni na ce, sai ka samu damar da za ka yi duk abin da ka ga dama da ni, kuma ka binne ni a nan ba tare da wani ya sani ba. Sai dai ina neman alfarma don Allah ka ce mamana ta yafe mini, kuma ka ce wa mijina shi ma ya yafe mini. Ki dalla ya ishe ki, ki min shiru a nan. Gwada kin ga ina lallaɓa ki, kar Allah ya sa ki yarda ɗin. Ni na yi tarayya da matan da suka dama ki suka shanye a kyau, ba tare da ko kwandala ta ba, dan su suke kawo kansu gare ni. Kin ci daraja abu guda da a yau sai na keta ki na ga wanda ya tsaya miki. Shashasa, ana son taimakon ki tana wani botsarewa, sai ki dawo a nan ɗin har ƙarshen rayuwarki. Dan na san babu mai iya kuɓutar da ki tunda tsiya ce ta yi muku katutu. Daga fakirin mijin naki har matsiyatan iyayen naki. Yana gama faɗa haka ya miƙe yana huci ya warce wayar shi. Game da tofa mata miyau a fuska ya juya ya fice a ɗakin. Hannu ta ɗaura a kan ta zunduma wani uban ihu. Ganin komai take yi kamar a mafarki.
Yanzu irin wannan mutumin shine na ƙwallafa raina na takura kaina saboda shi. Yanzu irin wannan mutumin shine nake son mu yi zaman aure na har abada tsakanina da shi. Yanzu irin wannan mutumin shine nake son haɗa zuri'a da shi. Akan shi nake ƙoƙarin saba duk wani masoyina na haƙiƙa. Allah sarki mamana, na san duk inda take hankalinta na tashi. Na rashin ganina bayan ni na ja komai. Allah sarki mijina mai so na tsakanin da Allah. Amma wani nake hange ko a wani hali yake yanzu. Allah sarki Zainab ƙawa ta amana. Duk yadda ta yadda da ni, ni ƙoƙarin cutar da ita nake yi. Wallahi na san alhakin ku ne kama ni, haƙƙin ku ba zai taɓa bari na ba. Wayyo Allah, astaghfirullah, Allah ka yafe min kurakurai na. Ta ce cikin zuciyarta tana kuma fashewa da kuka. Yau ma yadda ta ga rana haka ta ga dare. Kwana ta yi kuka kafin safiya ko zazzaɓi ya rufe ta ruf. Banda azababban ciwon kan da ya addabe ta tsawon kwana biyun nan. A can kuwa Ami bayan komawar ta gida da dare ta sanar da su abin da ya faru. Gaba ɗaya su ma hankalin su tashi ya take suka ce ba za su yi sanya ba. Tun a daren suka kira Ahmad aka sanar da shi komai. Shi kan shi ya girgiza da jin sace Zaran da aka yi. Take a wurin ya ce a ɗauki duk kuɗin da yake turowa na ajiya a haɗa a kai a karɓo ta. In ba isa ba ma sai a faɗa masa. Dukkan sun ji daɗin abin. Take duk suka so mu sa musu albarka. Tun a daren abban nasu da ya Abdul ɗin suka je suka ciro kuɗin baki ɗaya. Washi gari kuwa tun da duku-duku suka tafi gidan su Zara. A lokacin tuni mama ta tashi don jiya ma ko da wasa bacci bai ɗauke ta ba. Tana cike da zulumin abin da zai faru yau ɗin. Sai dai ta kwana ne kan sallaya tana kaiwa Ubangiji kukanta. Jin sallamar Amma ta fito har ta matso ta mata iso zuwa ɗaki sai ta ce mata tare take da su abban Ahmad ɗin. Nan ta ce ta shigo su ma sai da suka mata jaje sannan suka miƙa mata duka kuɗin hannun nasu. Ai kuwa mama har da hawayenta ganin ƙoƙarin da suka musu. Nan ta dinga zuba godiya tare da sa musu albarka. Ce mata suka yi babu komai ayi wa kai ne. Daga nan gida suka nufa bayan sun ce wa Amin duk abin da ake ciki ta sanar musu a waya. Gari na fara haske sai ga Umman Zubi din ta zo ita ma. Ita ke sanar musu police station din za su tafi yanzu. Dan jiya saka su ta yi a gaba da kuka da roƙo kansu san ta yadda za su kuɓuto musu da 'ya'yansu. Take suka kwantar mata da hankali kan sun yi duk binciken da za su yi kuma sun gano inda 'yan ta'addan suke ta hanyar bibiyar kiran da suka yi tun farko. Sun tabbatar mata yanzu haka ma'aikatan nasu zagaye suke da gurin kuma suna sanar musu duk abin da ke faruwa. Kuma su suka ce su zo ofis ɗin nasu yau 7 na safe. Jin haka ya ɗan kwantarwa da mama hankali take suka runtuma zuwa police station ɗin. Sannan suka isa tuni suka gama duk wani shirin su ta yadda za su yi aikin cikin taka tsantsan. Su suka tsara musu ta yadda za su kai kuɗin. Dan jaka aka samu guda biyu aka cika ƙasanta da takardu sai kuma 'yan kuɗi da aka zuba a sama aka zuge. Suna cikin police station ɗin aka kira su don kuma yi musu tuni. Sai dai wannan karan an ɓoye lambar ne. A nutsi maman gudun kar su zargi wani abu ta ce musu kuɗin ya samu. Su faɗi inda za a kawo musu kuɗin ta karɓi Zara. Take suka so kwatancen inda za ta je ta ajiye kuɗin. Za su duro a ɗaukan ana ɗauka za su sako mata ‘yarta. Amsawa ta yi sannan ta sauke waya tana kallon jami'an tsaron don sun ji komai. Ƙarfafa mata gwiwa suka yi kan ta je su ma sun san ta yadda jami'ai biyu za su bi ta gurin ba tare da an gansu ba. Ita ta fara tafiya kanin daga baya aka kira Umman Zubi ɗin ita ma aka faɗa mata inda za ta kai kuɗin ta karɓi ‘yarta. Suna cikin tafiya su ma jami'an suka fita cikin shirinsu. A safiyar Haisam ɗin ya samu labarin kuɗin fansar su Zara ɗin ya samu za a kawo kuɗin a karɓe su. Jin hakan ya sanya shi ma ya soma tattara ya nashi ya nashi don komawa gida. Gwara tun wuri ya san abin yi ko ƙasar ce ya bari. Dan ya san in Zara ta kuɓuta har ta tona masa asiri gurin matar tashi. Tun a safiya ya ɗau hanyar komawa gida. Sai dai shi ma duk wani motsin shi kan idonsu yake yi. Dan tun zuwan shi gurin da duk abin da ya faru kyamararsu ta ɗauka. Haka suka sa aka ci gaba da bibiyar shi a baya ba tare da ya sani ba. A nan kuwa mama ce ta soma isowa inda suka ce mata ɗin. Tana ƙoƙarin kira suka ce sun gani ta ajiye jakar ta bar gurin. Ba musu kuwa ta tafi ɗin. Tana barin gurin aka zo aka ɗau jakar. An kusa minti 30 sai ga Zara nan an cillo ta an bar waje. Cikin sauri mama ta so ta ɗago ta sai dai rigiji ta kuma zubewa a ƙasan. Cikin sauri ta soma ƙoƙarin kunce mata ƙafa da hannu nata da suka kulle mata. Tana kunce ta ta cire mata gam ɗin da suka kulle mata bakin. Sannan ta kamo ta don su tafi. Sai kuma ta hau girgiza kai tana nuna wa maman hanyar. Ki taso mana mu tafi Zara ko sai sun kuma biyo sawunki. Mama, akwai inda nake son zuwa ki bar ni in je in dawo. Ki jira ni a nan yanzu zan dawo sai mu tafi. Ta ce cikin sauri, ina za ki je ɗin to Zara? Ki tawo mu tafi gida ko? Ko ba menene mama yi shi daga baya. A'a mama, in muka koma gida ba zai yiwu in dawo ba. Yau shine damar da nake da ita, ki bar ni in je in dakatar da shi don Allah. Wai ban gane wannan maganar taki ba, ina za ki je ɗin? Ba ki ganin jikinki ba ƙoƙari ki kaɗai ma faɗuwa kike yi? Kuma na samu na karɓo ki sai in bar ki koma ko dai sun baki wani abin kin sha don kar ki gudu daga gurinsu. Mama ba su bani komai ba, mama akwai matsala, wallahi akwai matsala. In dai baki bari na je gurin nan a yanzu ba, Don Allah mama, ki bar ni in je in ce masa na fasa. Ki bar ni in je in ce kar ya yi komai, na fasa. Ko ba zai bani komai ba, to kar ya mun aiki akan shi, don wallahi ba zan aure shi ba. Ta ce cikin fitar hayyaci. Gaba ɗaya mama ta kasa fahimta inda maganganun Zaran suka nufa. Abin da ta lura da shi ma kamar ba ta cikin hayyacinta. Shikenan sun nakasta min ya ɗaya tilo da nake da. Shikenan sun juyo mata da tunani. Ita ma ta ce cikin kuka. Jihar da ta so mai tana turjewa kan ita lallai sai an bar ta ta tafi. Haka mama ta jata da ƙarfi har suka fito titin ta musu Napep. Shigar da ita yi ciki tana ƙoƙarin shiga ita ma kawai sai ta gani ta yi. Zaran ta daga ta ɗaya ɓangaren ta kwasa da gudu. Cikin sauri ita ma ta rufa mata baya. Har ta yi sa'a riƙo ta don jikinta babu ƙarfi, kasa gudun sosai ta yi. Maman na jinta tana tarjewa ba ta bi ta ba. Har ta yi nasarar danganawa da ita gurin mai Napep ɗin. Dan shi ma fitowa ya zaton shi ko mai taɓin hankalin ce. Ɗana, taimaka min mu sa ta a cikin adaidaita sahun nan. Cewar mama har yanzu cikin kuka. Don Allah kar ku tafi da ni, ku bar ni in je inda nake son zuwa. Ku bar ni in je in faɗa masa na fasa auren shi. Ku bar ni in je in ce kar a mun komai, wallahi ba zan aure shi ba. Na rantse da girman Allah ba zan aure shi ba. A lokacin ne Umman Zubi ɗin ta iso titin ita ma riƙe da ita, don gaba ɗaya a galabaice take. Cikin adaidaita sahun aka sa ta ita ma, sannan suka zauna gefen su suka rirriƙe su. Ce masa suka yi asibiti mafi kusa zai kai su. Tashin adaidaita yayi da sauri suka tafi. Sai da aka ɗau kusan minti 30 da tafiyar tasin sannan jami'an suka fito daga maɓoyarsu suka shiga cikin wurin cikin sanda. A hankali suka zagaye wurin suka buɗe musu wuta. Su ma ba su yi sanya ba suka fara mai da martani. An sha ɗauki ba daɗi kafin daga bisani su samu nasarar kama wasu, wasu kuma aka karkashe su. An raunata 'yan sanda uku. Haka aka zuba su cikin motoci aka tafi da su. Daman tuni waɗanda aka kama ɗin wasu 'yan sanda suka sake su suka yi ta kansu su ma. A lokacin suka ba waɗanda ke zagaye da gidan Haisam ɗin damar su shiga su kama shi. Take kuwa suka hau bubbuga gidan kamar za su ɓalla. Cikin sauri mai gadi ya buɗe, mamaki ya kashe shi ganin 'yan sanda sun shigo. Ba shi umarni ya shiga ya yi musu iso da mai gidan suka yi. Jiki na rawa ya shiga ya sanar da ana sallama da mai gidan. Ko da Zainab ta tambayi wa ke kiran shi, cewa yi wasu ne, ya juya ya fice. Dan sun gargaɗe shi kan kar ya sanar da su ne. Har saman ta shiga ta sanar da shi ana sallama. Lokacin har ya yi shirin shiga wasu sai kuma ya fasa ya fito. Wuce ta yi ya fice wajen yayin da ta zubo abinci ta zauna ta soma ci. Yana fita ya ga jami'an zagaye da gidan. Duk ya tsorata da ganin su amma sai ya daure ya karasa ya tsaya gaban su. "You are under arrest," wani ɗan sanda ya faɗa. "Akan me za ku kama ni?" "In mun je can za ka ji, ku kama shi," ya ce cikin bada umarni. Kafin ya kuma magana ya ga wani ɗan sanda ya nufi gaban shi ya saka masa ankwa. Ko da ya ce a bar shi ya shiga gidan ya fito, suka ce ba lokaci. Tasa ƙeyar shi suka yi suka fito da shi. A motar suka cusa shi sannan suka tashe ta. Jiniyar su suka sanya. Jinjiniyar ya sanya Zainab gabanta faɗuwa har ta cire hannunta a abincin. A lokacin kuma mai gadin ya faɗo falon ya sanar mata 'yan sanda sun kama Haisam ɗin. Sun tafi da shi. Zumbur ta miƙe har bawul ɗin na faɗuwa a ƙasa. Jikinta gaba ɗaya rawa yake, da gudu ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabi da makulli ta fito. Hankalinta a tashe. Dan Sale yau kwanan shi biyu a gidan kakar shi saboda hutun makaranta da suka samu. Tana leƙo a wajen suna tafiya, ko mata ta faɗa motar ta ta tashi ta fito da gudu ta bayan su. Su kuwa suna isa asibitin gaba ɗaya gado aka basu aka shiga basu taimakon gaggawa. Allurar bacci da aka yi musu ta sanya Zara samun bacci ta daina damun su da ihun ba za ta aure shi ba. Da suka rasa wane ne. A nan mama ta bar Baba Zubi ta koma gida don samo musu abin da za su ci in sun farka. A hanyar take sanarwa Amin suna asibiti ta waya. Take sannan ta ce ga ta nan zuwa. Ai kuwa kafin maman ta dawo, ita har ta zo kuma har da kayan dubiya ma ta taho musu da shi. Ita ma maman bata jima sosai ba ta dawo don mai sauƙi ta dafa musu. Suna isa da shi division ɗin suka jefa shi cikin sel suka rufe. Ita ma Zainab ɗin bayan shigarta da yadda ta so jin me yayi suka kama shi abu ya faskara. Ganin ba za ta iya ita kaɗai ba ya sanya ta kuma nufar gidan su Haisam ɗin don sanar da mahaifiyar shi abin da ke faruwa. Lokacin ana ta sallar magariba, ita kanta ta girgiza da jin maganar nan suka taho tare da ita. A waya ta sanar da 'yan gidansu abin da ke faruwa. Take kuwa mami da ya Al'amin suka taho su ma. Ko bayan komawar su gurin duk yadda suka so jin abin da ya yi ba su ji ba. Sai da ƙarshe da momin nashi ta matsa kan a sanar mata suka faɗa mata zargin da ake yi masa na haɗa hannu da 'yan kidnapping. Take kuwa ta tubure kan sharri ake wa ɗan nata. Ta san ba zai taɓa aikata wannan laifin ba. Duk da sun tabbatar mata suna da ƙwaƙƙwaran shaida bata yadda ba. Take suka ce ta je ta ɗau lauya don su ma suna gab da haɗa bayanai za su tura shi kotu. Ranta a ɓaci ta fito daga ciki. Ita kam Zainab ta kasa cewa komai saboda tsabar dukanta da maganar ta yi. Ita kanta mamin cewa ta yi ƙarya aka yi aka shirya masa, ta san ba zai taɓa aikata hakan ba. Shi kuwa ya Al'amin san bai yi mamakin jin maganar ba don shi ko me aka ce masa zai yi ya san zai aikata. A ciki kuwa shi ma da aka karanta masa laifin da ake zargin shi da shi musawa yayi.
Duk yadda suka so ya amsa ƙi yayi, take suka soma dukan shi suka yi masa lis. Amma ya kafe kan bai san komai game da zargin da suke yi masa ba. Sai can wajen 10 na dare Zara ta farka sakamakon allurar baccin da ta sake ta. Tana buɗe ido Amma ta soma gani. Cikin sauri ta sunkuya da kanta don kunyar take ji sosai. Ita kam sannu ta soma jera mata tana amsa kanta a ƙasa. Ita ma maman Isuwa tana mata sannu yayin da Ummar Zubi ta fito kiran likita. Gani yadda maman ta dinga bata kula ya sanya idon ta cikuwa da ƙwalla. Bayan likitan ya shigo ya kuma yi mata gwaje-gwaje. Babu wata matsala sosai, magani kawai za su ɗaura ta a kai. A lokacin ita ma Zubi ta farka. Ita kam ko magana ba ta iya yi. Ita ma ya guda ta sosai, ita ta fi wahala ma don ya gano faɗan da aka yi mata. Amma bayan wannan ba wata damuwa. Magunguna ya rubuta ya ba da a siyo musu, Amince ta karɓa ta fita siyowa. Sannan ta dawo abincin suke ci, ita kam Zara maman ce ke bata. Gandare na kuma yi tana miƙa musu magani ta ce za ta tafi. Sai kuma gobe. Su sama muke yi mata godiya kayan daga bisani ta rako ta har waje. Sai da ta tafi sannan ta juya ciki. A nan kuwa ana fafatawa da Haisam amma sam ya ƙi amsa laifinsa. Dole aka soma shirin shiga kotu. A yau aka gurfanar da su gaba ɗaya su 10, sai Haisam ɗin cikon na 11 gaban kotu. Dukkansu sun amsa laifinsu banda Haisam. Take aka soma fafata tsakanin lauyan gwamnati da lauyan da momin nashi ta ɗauka mishi. Ƙarshe da abin da ya kawo ƙarshen shari'a shine wannan kyamarar da aka kawo wacce ta ɗauki komai da ya faru a ranar a gurin. Sai da alƙalin ya gani sannan ya juyar da kyamarar gaban mutane. Na aka shiga sallar lami kotun ta ruɗe. Shi kanshi tun da ya ga an soma hasko shi ya da kanshi ƙasa. Ya kasa haɗa ido da mutanen kotun. Tunda Zainab ta ga abin da mijin nata ke aikatawa, ita ma ta sunkuyar da kai tana tsiyayar hawaye. Hatta maganganun da suka yi da wannan ɗan ta'addan komai ta ɗauka. Sai da gari ya yi duhu sannan ta ɗauke. Jikin mamin nashi ma rawa kawai yake yi na ganin abin da bata taɓa zata ba. Bayan kashe kyamarar lauyan gwamnati ya kuma ce masa ko yana da ja akan abin da kyamarar ta nuna. Dan ya girgiza kai sannan ya ba da labarin ta yadda ya shiga harkar shi ma ta hanyar wani abokin shi. Shiru ya yi kanshi a ƙasa cike da tsananin kunya haɗa ido da mutane. Shiru kotun ta yi, alƙali na yan rubuce-rubuce sassan tukuna ya ɗago ya dubi mutane sannan ya soma magana. Wannan kotu mai adalci ta yi duba da shaidun da suka gabata a gabanta kuma ta zartar da hukunci da aka tanada wa masu laifi irin wannan. Kotu ta haɗa da wannan yaro Haisam da su 'yan garkuwan ta yi musu hukunci iri ɗaya sakamakon duk laifinsu kusan ɗaya ne. Dan shi yana ƙarfafa musu gwiwa na su ci gaba da abin da suke yi tunda shi ke kai musu kayan abincin da suke ci. Dan da a ce ba su samun tallafi ba su taɓa ci gaba da zama a gurin a haka ba tunda abinci ya zama dole. Da haka kotu ta yanke musu hukuncin shekara 50-50 a gidan yari tare da horo mai tsanani ba tare da biyan tara ba. Sannan kotu ta ba da damar a kamo wannan mutumin shi ma a haɗa da shi cikinsu. Yana gama faɗa ya buga teburin da ke gaban shi. Kotu. Jama'ar cikin kotun suka faɗa. Wani irin azababban kuka ne ya kubce wa Zainab ba tare da ta sani ba. Take ta samo Suhail ta rungume shi ƙau a jikinta da shi ma kukan yake yi. Don masu sauraro bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane